To, wayansu suna ta tambaya ta, suna ganin akwai wani lokacin da in na yi wa'azi, wato sai mutane har cikin gidanmu, irin su hajoyina, irin su ‘ya'yana maza da ‘ya'yana mata, da ma'aikata da muke aiki tare a ofishin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sama da ƙasa. Da yake karantarwar Musulunci ba magana girman kai a ciki, ba shehuntaka ba ce da za a ce ka duk tsuna a ta ko buta zaki aje ta ki durƙusa, ba Islam ba ne wancan, sufanci ne. To sai zamanto mu muna da mafaɗa, iyayenmu mafaɗa ne, malamanmu mafaɗa ne, ‘ya'yanmu ma mafaɗa ne, matanmu ma mafaɗa ne. Za su iya cewa, "Akara makalla, wa'azin yau yayi zafi." A ‘ya'yanmu akwai masu wani, a matanmu ma akwai masu wani, a mutanen ofishinmu ma wanda wani ma makaman da aka ba mu a ofis ɗin ma na gaba da nasa, sai ce, "Akara makalla, wa'azin jiya yayi zafi." Akwai su. To yanzu kamar ni kaga ina da mafaɗi ko malamai na mafaɗa ne, da ni ba ranar da za mu zagi malaman mu har abada in Allah ya yarda. Iyayenmu mafaɗa ne gare mu, yayin mu masu mana faɗa ne, abokanan aikin mu masu mana faɗa ne, ƴaƴanmu ma masu gaya mana gaskiya ne in sun ga abin bai yi ba, dan mai an karantar da su gaskiya, ko ba haka ba? To kar ka zauna ba ka da mafaɗi. Hausawa sabila da daɗewa Musulunci sun ce wanda dai ya rasa mafaɗi, suka ce ya yi asara. Inda dai duniyar nan ba wanda zai iya gaya maka gaskiya. To, in an ɗauko fasarar nan ta Hausawa fa sai mu ce kayi fa asara, in ji Hausawa. Yawa don kan faɗa kai tsaye a ce ina zafi. Ya kamata aka ce kana zafi, to duba gani, to bari sassauta. Amma fa ba an bar gaskiya ba. To gaskiya kamar mako ɗaya ko biyu da ya wuce, na samu irin wannan mafaɗan su yi ca a kaina. Ta ce wa'azinka na yau ya yi zafi. Na ce ya yi zafi, eh. Akwai abin da na faɗan da ba haka ba? Suka ce duk maganar da ka faɗa gaskiya ce. Na ce to Allah na gode maka. Amma hanyar da ka bi ka faɗa ta yi tsanani. Na ce to kamar mai na bi na faɗa? Ka ce wawa, ka ce jahili ko kaza. Eh, na ce inda mutum ba mahaukaci ba ne, ya za a yi a kashe Sardauna a Kaduna, a ba masu kashe su sulalar su gurin zama? Suka ce wannan kalmomin ya yi zafi, amma abin da ka faɗa haka ne. Na ce abin da na faɗa haka ne. Na ce to na yadda na yi kuskure. Duk abin da na faɗan wanda ya yi zafi, wanda yawa zafin ina roƙo ya yafe min. Saboda haka ya jama'ar musulmi, ne farin ciki na wannan gurin, wallahi cewa da na sun zai sun kashe Sardauna, wallahi haka ne. Wallahi cewa da na yi kar mu yadda da Inyamurai su suka fara ɓallewa a Najeriya, ko da ban faɗa a nan ba, hakan ne ko ba haka ba? Wallahi Inyamurai ne ya fito ya tara danginsa ya ce su je su kama sarkin Legas, ya ce Legas ta zama tasu. Ko ba ka so na sai ka ce haka ne. To wannan gajiyawa da na yi na faɗa da zafin nan, to Allah na tuba, Allah ka yafe ni. Wanda ya fasarta abin a kansa ko a kan wani, to da kai da wanan ku duba maganan nan na faɗi darasi mai kyau, in haka ne ku tuba. Ni kuma zafi na ku yafe ni. Gaba ɗaya Allah ya yafe mu. Yawwa, to kun gani? To kaga wato idan ka duba ita gaskiya fa, in dai ko ka da kai ta yi zafin, in ka duba Alƙur'ani wani gurin sai ka ga kai in an faɗa aka yi gyara ka karɓa, to ka a saki.
Dan aka saken Allah ya kare. Ka duba tafiyar Annabi Musa alaihi salam neman ilimi da wato da Khadir. Da suna tafiya ya ce masa, duk abin da na faɗa kakka tambaye ni, Allah rama.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ya ce to ni tun da ka ce za ka ɗau karatu a gurina, to kakka yi ujila, kakka yi gaggawa. Fa in ittaba'atani, in ka bi ni za ka ɗau karatu.
فلا تسألني عن شيء.
Wala tas'alni an shay'in, kar ka kuskura ka tambaye ni game da wani abu, kai haƙuri, kai adabi ne. Hatta uhditha laka dhikra minhu dhikra, sai na zantar maka da ambatan dalili, kai haƙuri sai ka ji. Kaga wannan bagire ya nuna mana ladabin karatu. In mun je gaban malami za mu ɗau karatu, kar mu je kasuwa da kanmu mu siyo littafi mu ce malam biya min wannan. A'a, malam ina son fara ɗaukar karatu, daga me zan fara? Ko kuma idan malam ya zo yana bayani yana mana karatu, kar mu taɓa mu ce kaza kenan, kar mu nuna mu ma mun sani. Qala in ittaba'atani fa in ittaba'atani wala tas'alni an shay'in.
فلا تسألني
Da ya ce zai nemi karatu a gurin nan, in sanar da kai abin da Allah sanar da ni, to in ka bi ni za ka yi wannan ilimi. Idan na aikata wani abu, kar ka tambaye ni an shay'in, game da kowane abu, hatta uhditha laka minhu dhikra, sai na zantar maka da ambatan dalilin da na yi. Kai haƙuri sai na yi bayani. Akwai ladabi ga malamai da ɗalibansu ko babu? Kai, turawan mulkin mallaka suna da mugunta. Sai da suka samu wannan gurin suka yi kace-kace da shi. Ba ƙaramin mai albarka a 'yan boko ba ne yake ganin girman malaminsa zai bar shi ya bayani kafin abu. Wallahi wa'yansu ma wanda suke bin bature sau da kafa, sai mutum ya zo ya yi musu muhadara, ya musu lacca, ya yi wahala, ya koyo, ya gaya musu, yana fita sai wani daga ajin sai ce shegen malamin can. Yanzu nan ina ya ga samun wani ilimi mai albarka amma tuba yayi ba. Allah mun gode maka ka bar ƙofar tuba a buɗe. Wanda suke haka su daina, su daina zagin malamai. Ko musulmi ne malamin, kakka zage shi. Ko ba musulmi ba ne, kakka zage shi. Biyayyan nan Alqur'ani ya nuna ga yadda ake yi. Ko ba Suratul Kahf bace wannan? Kahf ce a wani littafi? Littafin Allah, Alqur'anul Karim, wanda banna ba ta shiga cikin sa gaban sa da bayan sa. To ya za a ya zo a tara mutane a duniya, dukkan malam ɗalibai su ta zagin malaman su? Saboda haka ko su ce ai zanga-zanga a daki principal uku in ba addi ta'adi wuta-wuta. Allah kiyaye. Wani shugaba a nan wajen ko Kenya ne ko abin nan, ya ce shi profesa ne fa, za a yaya ɗaliban jami'a. Ya zo ya ce shi ya gama bincikensa ya gane sharrin boko, in ji shi, kuma ba musulmi ba ne. Ya ce duk inda aka ce an yi gurin gudu masata, in ji shi fa, lamirin fa nasu ne fa. Ya ce it is us, in ji shi ba. Ya ce mu ne ‘yan boko. Ya ce ba jahili ne daga gona ya fito ya sata ba, ba wanda ya wani karatun da ba na boko ba ne ya je ya sata. It is us, in ji shi. Ya ce su ne. Ya ce to shi ya rasa ya za a yi a ce mutum ya gama university ya zamanto riƙaƙƙen ɓarawo, kuma an rubuta ƙa'ida cewa kar ku ɗauki mutum aƙalla sai ya gama sakandare, kuma ko mutum a fiƙihu ya haddace muku tasar a mazhaban Malikiya, to idan bai sakandiren Da ta bi layin Turawa ba, to su ba su ɗauke shi malami.